Bismillahir Rahmanir Rahim. Namiji, tabarmar ƙashi kashi na 32. Juyawa ta sake yi a karo na babu adadi bayan gama dukkan wannan bita da ƙwaƙwalwarta ta yi. Gefen da Afifa ke kwance ta kalla. Kusan wasu matsalolin tare suka fuskance su ita da Afifa. Amma sau tari sai ta ji ina ma ita ce Afifa. Ina ma bata taɓa sanin wani adam ba bare ya shiga rayuwarta ya cutar da ita haka ba. Tsaki ta ja ƙasa-ƙasa bayan fargabar da ita da zuciyarta ta yi. Tsaki ta ja ƙasa-ƙasa bayan fargar da ita da zuciyarta ta yi. Sai ta miƙe ta sauko daga gadon a hankali ta nufi toilet, cikin ranta tana sake jin yaƙini da ƙwarin gwiwar cewa ya zame mata tabbas ta yi wani abu. Har yanzu ba ta jin cewa ta yi warkewar da za ta doshi wani aikin ko kuma aure. Dole ta yi hoɓɓasar da za ta sake nesanta ta daga dukkan wata mu'amala da za ta sake haɗa ta da azzalumar halittar maza, marasa tausayi da jin ƙai, marasa amana kuma. Dole ta yi wa kanta wannan aikin. Daren gaba ɗaya ta raya da tarin addu'o'inta da buƙatunta jingim wajen Allah. Ko kafin ta kammala ma wata irin nutsuwa ta maye gurbin ɓacin rai da fargabar da ke motsa zuciyarta. Albarkacin wannan kuma a nan saman abin sallar da daɗin bacci ya sace ta. Afifa ta riga ta tashi sallar asuba. Ba ta mamakin ganin ta a kwance a nan ba, saboda ba kowane dare ne take iya kwanciya ta share shi duka ta yi bacci ba. Sai ta ƙarasa cikin tausayawa da ƙauna ta taɓa ta tana kiran sunanta, idanunta ta buɗe tana kallon Afifa. Ya shehi ya sahar. A tashi ai sallar asuba, Allah ya amsa addu'ar nan. Ina fatan kin saka ni a ciki, Allah ya kawo masoyi na gari. Ƙaramin murmushi ta yi duk da cewa daga bacci ta tashi. Hakan kuma ya sake ƙarawa fuskar ta kyau. Sai da ta yi brush ta ɗaura alwala ta fito sannan ta amsa mata. Allah ya kakkawo. Sai da ita Afifa akwai wanda take jira. Bata tsaya jin amsar ta ba, ta tayar da sallah ta bar ta a baki a buɗe tana cewa dariya na son kama ta. Ka ji min yarinya za ta yi min sharri? Dukka wani azkar da ta saba yi sai da ta yi shi. Ha kawai ta ji idanunta babu wani sauran bacci, duk da cewa ba wani baccin kirki ta samu a daren jiya ba. Don haka ta shafa addu'o'inta ta naɗe abin sallar, ta ɗauki wayarta ta soma komawa saman gadonsu. Tana kallon Afifa da idanunta ke rufe da alama bacci ne sosai a kanta. Sai ta ja duvet ita ma tana shirin rufa daidai lokacin da text ɗin Ahmad ke shigowa wayarta. Ko bata buɗa ba ta san saƙon barka da safiya ne. Ta ja ƙaramin tsaki tana tunanin sai yaushe zai gaji da naci ya ce ya haƙura da ita. Ba amsa, don haka ta share saƙon bayan ta buɗe wayar. WhatsApp ta hau za ta buɗe wani ƙaramin document na addu'o'i da Anti Farhin ta turo mata. Yana da ɗan nauyi, don haka da ta yi clicking a kai sai ta fita da zummar rage jira kafin ya kammala buɗuwa. Ha kawai ta samu kanta da buɗe jerin list na mutanen da suka yi status a safiyar ranar. Duk da cewa ko ba ɗabi'arta ba ne hakan. Sunan Mr. Sadiqa yana sama. Anti ɗin su Nurain, ‘'ya'yan ya Saifullahi. Sam ta mance da matar a rayuwarta. Duk da cewa tana da kirki ƙwarai, tun kafin su yi aure lokacin takan je gidan ya Saifullahi ɗin. Wani lokacin ita ke kai su school da safe. A nan suka ɗan saba da ita saboda matuƙar kirkinta, sai kuma ɗabi'arsu ta san yara ya zo ɗaya. Wannan ya sanya suka ɗan saba suke gaisawa har suka yi exchanging numbers. Bata sanya aka yi ba hannunta ya taɓa status ɗin Mr. Sadiqa. Take ya buɗe, hoto ne na wata baby girl. Duk da cewa hoton ya ɗan yi blurry kaɗan, amma hakan ba zai hana ka iya gane kyan yarinyar ba. Ta yi rubutu a ƙasan hoton kamar haka. She has been suffering and battling epilepsy. She's looking for a good nanny, praying for an easy recovery, my class cute angel. Epilepsy. Ƙwaƙwalwarta ta yi mata tariyar maganar su ta jiya da suke da Afifa kenan kafin ta fita. Take tausayin yarinyar ta ji ya taɓa zuciyarta duk da bata iya ganin fuskarta sosai. Fingers ɗinta guda biyu ta saka ta yi zooming hoton. Still dai it was blurry, haka nan kawai ta yi replying status ɗin da cewa, "Is that serious? She's looking for a nanny?" Sai da ta tura saƙon kuma sai ta yi shiru, ita kaɗai tana tunanin me amfanin tambayar da ta tura. Da sauri ta koma ta jerin chats ɗin da zumar gogewa. Amma sai ta tarar Mr. Sadiqa ɗin tuni ta gani har ma tana typing wani abu. Hakan ya sa ta haƙura ta koma duba comment ɗinta da take buɗewa. Hakan nan ya sa ta haƙura ta koma duba document ɗinta da take buɗewa. Amma kuma hankalinta na kan inbox ɗin Mr. Sadiqa. Har za ta buɗa ta ga shigowar saƙo daga Mr. Sadiqa ɗin. Sake fita ta ta duba. Yeah, she's my student. Ina tausayinta sosai. Akwai wata ne daga ɓangaren ki? Tausayin da ta ɗarsa a zuciyarta ta ji ya sake motsawa, a taƙaice ta dafa mata. No, but zan bincika. I will back to you.
Idan na samu, Allah ya bata lafiya. Amin. Thanks for your concern. Kashe data ɗin ta yi. Ta dudduba addu'o'in sosai zuwa lokacin garin ya fara haske. Sai ta kashe wayar gaba ɗaya ta sake gyara kwanciyarta ta kwanta tana rufe idanunta da fatan samuwar baccin. Bacci ta yi sosai har na kusan awanni 4. Wanda ƙarshen baccin ya zo mata da farkin da ya sanya ta farkawa. Miƙewa ta yi ta zauna sosai tana duban gefen Afifa. Ba ta a gurbin, ta bi ɗakin da kallo da alama ma har ta gyara ɗakin. Gadon da take kwance a kai ne kawai bata gyara ba. Hannunta ta sanya ta tattare gashin ta dai zame daga ban ɗin da ta matse shi saboda santsinsa. Ta ɗaure shi guri ɗaya tana sauke ƙaramar ajiyar zuciya, tunaninta na komawa baya kan mafarkin da shi ne silar farkawarta a yanzu. Zuciyarta cike fal da mamaki. To me haɗinta da yarinyar da bata taɓa ganin ta ba sai ɗazu a status ɗin Mr. Sadiqa da har za ta yi mafarkinta? Ko a ɗazun ma bata gama tantance fuskarta ba. Kamar yadda a mafarkin ma bata gama ganin fuskarta sosai ba. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ta faɗa a hankali sannan ta zamo ta sauka daga gadon. Har yanzu zuciyarta bata daina mamakin yanayin da ta ga yarinya a mafarkin ba. Kuka take yi sosai tana riƙo hannunta. Yayin da ita kuma take ƙoƙarin zame hannun nata da ta tafi ta barta. Daga bayan yarinyar kuma wata mata ce take biye da ita da sharɓeɓiyar wuƙa tana son cika mata. Da wannan tunanin ta isa toilet ɗin, ta ciri brush ta matsa toothpaste ta fara wanke bakinta. Har yanzu tana nacin son gano abin da mafarkin ke nufi, amma ko ɗaya tunaninta bai iya hasaso komai ba. To shin me ma za ta hasaso ɗin? Bayan ba ta san wacce yarinyar ba. Daga ƙarshe sai ta tattara tunanin ta watsar, ta bar wa ranta cewa tsabar son yaron da take da shi a jininta ne. Da kuma yadda zuciyarta ke da rauni akan dukkan abin da ya shafi yaro. Wanka ta yi gaba ɗaya sannan ta dawo ɗakin tana shiryawa. Afifa ta shigo da ɗan tire da ta shiryo breakfast ɗinta akai, hannunta ɗaya riƙe da waya tana amsawa. Idanunta akan fuskar Sahar ɗin har ta ƙaraso sai ta miƙa mata wayar can ƙasa ta ce, "Please." Haɗi da karyar da kai gefe ɗaya alamar roƙo. Kafe ta tai da idanu tana son nuna mata bata kyauta mata ba da za ta sanya ta yin abin da bata yi niyya ba. Sai kuma daga bisani ta miƙa hannu ta karɓa wayar don Afifa ce ta fi ƙarfin komai a wajenta. Ta kara wayar a kunnenta tana ƙoƙarin tsane jikinta da ƙaramin towel. Kamar yadda ta yi tsammani, Mahmud ne. Ajiyar zuciya mai nauyi ya fara saukewa. Ki yi haƙuri. Duk yadda na so ne miki yadda kike so, zuciyata ta gaza bani haɗin kai. Na yi mugun jarabta da sanki har ban san iyaka ba. Bakinta ta taɓe, tana jin kamar ta saki wayar ta tarwatse. Da waɗannan kalaman nasa gwara ya sakar mata ihu a kunnenta ya fi mata sauƙi. Amma hakan nan ta daure ta amsa a taƙaice. It's okay. Ba na ɗan jin daɗi ne, za ta why na kashe wayar. Ya salam, ya faɗa cikin nuna kulawa. Me ya same ki? No, light headed ne, amma I feel better. To alhamdulillah, ki bar wayar a kashe ki samu ki huta sosai. Idan ina son jinki zan kira ta line ɗin Afifa. Ba ta wayar za mu yi magana. Bata ce komai ba ta zare wayar ta miƙa mata tana hararta. Tana danne dariya ta karɓa, bata san me ya gaya mata ba, ta ga ta miƙe ta fita. Ta bi ta da kallo tana taɓi baki ta ci gaba da shiryawa. Tana cikin saka kaya Afifan ta dawo, ta koma ta zauna tana ci gaba da cin abincinta. Sai ta fasa ɗaurin ɗan kwalin da ta yi niyya, dama can ɗan kwalin asara ne cikin ɗinkunanta. Ta ƙaraso gaban Afifa bayan ta jawo stool ta zauna ta hanyar sa hannu suka fara ci tare. Har suka ɗan yi nisa babu mai cewa da ɗan uwansa wani abu. Afifa ta karanci wa mutanen ne a kusa na muskilanci. Ita kuma bakinta magana ce fal, don haka ta koma ta zauna sosai tana kallon Sahar. Na baki shawara? Dubanta sau ɗaya ta yi sannan ta ce, "Ba ni mana. Is either na ɗauka ko na bar miki kayarki." Alright, magana ta gaskiya na jima ban ga soyayya mai zafi irin wanda Mahmud yake miki ba. Tam, contract ɗin kuma da kika karɓa kenan da safen nan ko azahar ba ta yi ba? Dole ba tare da ta shirya ba dariya ta ƙwace mata. Allah ya isa bestie. Contract? Wait, wai me kike mayar da ni ne? Me dalili? Na ga alama sana'ar da kike so ki koma kenan. Wannan karan ma sai da wata dariya mai sauti ta kubce mata har tana shirin ƙwarewa. A natse Sahar ɗin ta tsiyaye ruwa ta miƙa mata. Maza karɓa ki sha kada ki wuce. Gana ya rasa campaign officer ɗinsa. Tana dariyar tana sha har ta ji daidai ta ajiye ta yi gyaran murya kaɗan tana dubanta da idanunta da suka tara hawaye. Seriously nake miki magana, amma na ga kina son ki mai da wani abun joke. Dan Allah bestie ki manta da komai.
Ya kamata ki moving forward mana, kina tunanin zaman ki haka Adam ba zai yi tunanin shi kike jira ba? Har yanzu soyayyarsa ta hana ki kallon kowa bare ki aure shi? Soyayya? Ta furta kalmar kamar tana fara jinta. Ta furta kalmar kamar ranar ta fara jinta, kai Afifa ta jinjina. Yes. Wani ƙaramin murmushi mai ciwo sa har ɗin ta saki, sai kawai ta miƙe. Banda bayan soyayya da ke tsakanin miji da mace, akwai wani ikan soyayya kala-kala kamar wadda ke tsakanin ‘yan uwa da iyaye. Da na ce Allah ya tsine wa soyayya albarka. Ido Afifa ta zaro ta kuma hangame baki tana kallon Sahar. Wadda ta yi furucin ta hankalinta kwance, sai ma ta gyaɗa kai ta juya tana nufar ƙofa. Na ga alama tun da kika samu annual leave ɗin nan rashin aikin yi ya same ki. Shi yasa kika amsa contract daga wajen Gana. To wallahi ke da shi ba wanda za ya matsa min. Tana kaiwa ƙarshe daidai sanda take fita daga ɗakin gaba ɗaya. Gurin Ummi ta yi tafiyarta. Wannan ranar gaba ɗaya ta ki tsayuwa sauraron bayanan Mahmud, sai dai wani abin mamaki. Duk bayan wasu mintuna sai yarinyar da ko sunanta bata sani ba ta faɗo a ranta. Hakanan maganar da suka yi da Mr. Sadiq a wannan ranar har yamma. Bata ba ta yin minti 40 cikakke bata faɗo mata a rai ba. Ta idar da sallar la'asar tana yi wa Ummi ɗin gyaran wardrobe ɗinta, kiran ya Saifullahi ya shigo wayarta. Cikin girmamawa ta ɗaga kiran ta kara a kunnenta ta gaida shi a ladabce. Saboda shi ne babba dukkan gidan, kuma hatta da ya Muhuyi yana ba shi girma. Duk da cewa shi ke bin sa, akwai girmama na gaba sosai a tsakaninsu. Kina gidan Inna Ummi ɗin ne? Akwai baƙo da za ya zo ya same ki, Abba ya ce a shaida miki. Gabanta ne ya faɗi, ruɗewa kuma ta same ta lokaci guda. Har ta kama sunansa ba tare da ta shirya ba. Mahmud? Efa, da wani abu ne? Ya tambaya kai tsaye da seniority ɗin nan nasa. A'a, daman mun dai therapy salon ne. Alright, zai kira ki yanzu sai ki gaya masa. Daga haka ya yanke wayarsa abinsa. Wayar ta jefar gefe kamar za ta saki kuka. Da ƙyar ta tsara ƙaryar, gashi kuma da alama hakan ta bai cimma ruwa ba. Bata gama wannan tunanin ba kiran Mahmud ɗin ya shigo. Kamar ta ɗora hannu aka te kuka haka ta ɗaga kiran. Akwai wani irin farin ciki sosai cikin muryarsa. Can I get the address? Sai na same ku a can. No, mu haɗu a gida kawai after one hour. Kamar zai zuba ruwa a ƙasa ya sha haka ya ji cikin maɗaukakin farin ciki ya ce, "Thank you, thank you so much." Da ta tsaya jin ƙarashin godiyar ta ba ta yanke kiran tana gunaguni. Ta ajiye wayar gefe tana dafe kanta. Ko kwalli bata sanya wa idanunta ba haka ta fito. Afifa ta yi ta yi amma ta biris da ita, daga baya ma cewa ta yi, "Idan kika matsa min Allah sai na fasa fita. Allah ya baki haƙuri masifaffiya." Sai ta ja bakinta ta shiru, ta san kaɗan daga aikinta. Tun kafin ta isa Afifan ta sa an cika shi da kayan motsa baki kala-kala. Tahowarta ya sanya shi miƙewa, bai zauna ba har sai da ta zauna sannan ya zauna yana mata barka da fitowa. Ta danne zuciyarta ta gaida shi. Abin da ya masa daɗi sosai. Duk yadda ya san zai sha kanta sai da ya yi, tana zaune tana sauraron sa har ya gama sannan ta motsa labbanta. Inda za ka yi haƙuri da hakan ya fi, saboda tuni na rufe babin soyayya daga rayuwata. Kai ya girgiza. Ba na jin zan iya. Ba na jin zan iya daina sanki. Ki min alfarma ki amince min ki aure ni. Zan iya zama da ke akan ko da ke baki sona. Tsam ta miƙe saboda ta fuskanci Mahmud ɗin yayi nisa kuma baya jin kira sam. Ta buɗe bakinta da niyyar magana ya zai ki iso wajen. Yanayin yadda ta ga suna gaisawa da shi cike da sanayya, mutunci da girmama juna ya ɗaga hankalinta. Sanda suka gama gaisawan ta tambaye shi. Sanda suka gama gaisawan da tambaye tambayen juna sai Zaid ɗin ya kalle ta. Ki riƙe shi da kyau, mutumin kirki ne sosai. Maganar ta yi mugun taɓa ta. Har kuma Mahmud ya mata sallama ya wuce bata sake fahimtar abin da yake faɗa ba. Haka ta ci gaba da kasancewa har zuwa dare. Tabbas ba shakka komai zai iya faruwa. Muddin Mahmud ya ci gaba da samun irin wannan soyayyar daga wajen 'yan gidansu. Idan ta ce komai tana nufin komai ɗin. Ciki har da tausa ta ta karɓi aurensa. Ciki har da tursasa ta ta karɓi aurensa ba tare da ta shirya ba. Wannan sautin da ya tsarga daga cikin kwanyarta shi ya saka ta miƙewa zumbar ta zauna saman gadonsu. Afifa da ke gaban system tana wani aiki ta waiwayo tana dubanta. Sai da mai da kai ta ci gaba da aikin ta ganin ta ɗauko wayarta ita ma ta buɗe. Tun bayan tafiyar Mahmud ta fahimci tana cikin damuwa, ta riga da ta san damuwarta na meye. So shi yasa ma bata tambaye ta akan komai ba. Kai tsaye ta kira layin Mr. Sadiqa, bugu ɗaya tal ta ɗaga. Da alama tana kusa da wayar. Cikin mamakin ganin kiranta da kuma zumuɗi haɗi da girmama juna suka fara gaisawa, tana tambayar ta tsaffin ɗalibanta su Fadil.
Ba su dawo ƙasar ba har yanzu? Ta furta cikin son yankewar tambayoyin ta kuma isar da nata saƙon. Masha Allah, Mr. Sadiqa ta faɗa. Ina son tambaya ne. Na ji your student ta samu nanny ɗin nan kuwa? Kai ta girgiza. Kai, gaskiya, I don't think so. So if you don't mind it, na ce akwai mai buƙatar aikin? Murmushi ta saki. Masha Allah, so far dai bana jin akwai wadda ta yi musu. Duk da hajiyan tata ta ce akwai waɗanda aka yi wa screening amma ba su cancanta ba. Duk da batun screening wa nanny ɗin ya ba wa Sahar mamaki, amma ba wannan ba ne yanzu a gabanta. Alright, hakan yayi. Na ji daɗi. Na san kowace za a samu daga ɓangaren ki. She'll be the best among others insha Allah. Wace, a ina take? Sai na yi wa Hajjajin magana. Ni ce, ta faɗa da ƙwarin gwiwa. Ba Miss Sadiqa ba, hatta Afifa da ke aikin bata san sanda ta tashi zaune sosai ba tana duban Sahar ɗin da wani irin maɗaukakin mamaki. Ba tare da tantamar abin da kunnuwanta suke son ji mata. Na'am madam, me kika ce? Mr. Sadiqa ta tambaye ta cike da kokwanton abin da ta ji daga bakinta. Yes, ni ce zan yi aikin. Ɗan murmushi Miss Sadiqa ta saki. Madam, ko baki kula sosai da wani irin aiki ba ne ake magana? Ba aikin kamfani ko banki ko lecturing ba ne, raino ne na yarinya mai lalura. Duk da ba ƙarama bace sosai, amma dai raino ne. Ido Sahar ta limshe sannan ta buɗe su lokaci guda. Ya salam, ya Allah, ta furta ƙasan zuciyarta. Ba ta son ta fara da samun matsala tun yanzu. Saboda ba za ta iya jurewa ba, zuciyarta ta karkata matuƙa ta kuma kwaɗaita da buƙatar aikin. I know, na fahimta, just ina sha'awar yin aikin ne. Shiru Mr. Sadiqa ta cikin kokonto matuƙa kafin daga baya ta ce, Za ki iya ko madam? Will not it be a disgrace? Surely, Mr. Sadiqa. Ko ba komai aikin lada ne. Ta faɗa kan har zuciyarta. Gaskiya ne. I will talk to Hajiya, zan miki magana. Kin gama samu ma insha Allah. You are not the kind of people to be ignored. Thank you, ma'am. Sahar ta faɗa tana gintse kiran. Thanks for what, Sahar? Wani mummunan tsari ne wannan? Ina ni? Afifa ta furta kamar za ta yi kuka, kalmar na sukar ranta. A nutsa abinta hankali kwance take kallon Afifa ɗin har ta gama. Sai ta sauka daga inda take zaune ta dawo kusa da Afifan ta zauna sosai tana fuskantar ta. Wannan shine burina a yanzu. Abin da kuma nake so. Ba zan iya ɓoye miki komai ba, bestie. Shi yasa na yi wayar ma a gabanki. Jikina yana bani Mahmud na son yin galaba akan su Abba da su Saifullahi. Idan ban yi wasa ba kuma yana iya faruwa. So I want to be far away from him for a while. That is why na nemi wannan aikin. Ba na son Mahmud, Afifa, ba zan iya auren shi ba. Zan yi nesa da shi. Duk sanda samu tabbaci da yaƙinin iya zama da wani namijin, ko da shi Mahmud ɗin ne, zan dawo a kurkusa. I will not be longer. Support me please, bestie. What a bad idea, Sahar. You mean za ki koma 'yar aiki fa kenan? Wait, idan na yarda masu Abba kina tunanin za su yarda da ke? Murmushi ta saki. A yanzu na fi sha'awar zama 'yar aikin, bestie, ko banza babu ruwana da kowa da matsalarsa. Zan zauna guri ɗaya na yi rayuwata da yarinya ƙarama. Zan cika burina na raino wanda Adam ya dakushe min. Zan samu ladan yarinyar da ke ɗauke da cutar epilepsy. Ban sani ba ko ta silar jinya Allah ya yaye min tawa damuwar, bestie. Dan Allah ki mara min baya. Kada ki watsa min ƙasa a ido. Shiru Afifa tai tana jin yadda Sahar ta riƙe hannunta da kyau, da alama tana buƙatar yin haka. Kanta ya kulle sosai. Ta yaya za ta mara mata baya ta mayar da kanta nanny bayan da gatanta? Duk ran da maganar ta bayyana me za ta ce da su Abba da Mama? Sosai Sahar ɗin ta tsare ta da ita cikin laushi da salon rarrashi. Sai ta rasa amsar da za ta bata, daga bisani Allah ya kimsa mata. Ta waiwayo ta dube ta tana sauke ajiyar zuciya. Ni da ke duka mu je mu istikhara, idan mun samu nutsuwa akan abin zan mara miki baya. Kin tabbata da gaske kike? Murmushi ta saki. Da gaske nake, amma ki tanadi abin da zaki gaya wasu Abba dan ni ba zan iya musu ƙarya ba. Miƙewa ta yi daga tsugunnan da ta yi ta zauna sosai. Kin fi kowa sanin ɗabi'ata. Kin fi kowa sanin ba ɗabi'ata ba ce. So ni ma ba ƙaryar zan yi masa ba. Akan haka suka samu matsaya ita da Afifa ɗin. Sannan kuma dukkan suka shiga istikara ɗin kamar yadda Afifa ta shawarce su. Cikin kwana ukun kuma baki ɗayansu ita da Afifan kowanne ya samu nutsuwa cikin ransa. Ruɗanin da ke ran Afifa ya kau.
Haka kokwanton da ita Sahar ɗin kanta ke yi game da aikin sai ta ji babu shi. Ta ji har cikin ranta za ta iya, fatan ta ɗaya kada Abba ya ce ba za ta yi ba. To fa, me yake shirin faruwa kuma? Gudun ƙaddara Sahar ke shirin yi ko kuwa? Ku biyo ni dai mu je zuwa mai sauraro. Sautin Hikima ke cewa ku huta lafiya.